الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda a yau insha Allah ta'ala za mu dubi magana ne dangane da abin da ya shafi wato magana ta sallah. Sallah wanda kamar yadda muka riga muka sani, wato sallah ta zamanto wato ita ce imaduddin, ita ce ginshiƙi na addini na musulunci, wanda ya zamanto duk wanda ya zamanto ya tsaye da ita, to hakika ya tsaye da addini. Wanda kuma ya zamanto ya tozarta ta, to hakika ya rusa addini gaba ɗaya. Kamar yadda muka sani, kullum za mu yi maganar mu musulmi ne, muna sallah, wanda ya zamanto ma kusan ita ce hai'a ta musulmi. Duk inda aka ga musulmi to ana sa ran a gashi cikin sallah, ko kuma ya zamanto in kana so ka fahimci wane ne mutum, da zaran kaga yana sallah to a nan kake fahimtar cewa lalle wannan mutumi musulmi ne. To amma ita wannan sallah, kamar yadda muka sani a ka'idar mu ta addinin musulunci, Allah subhanahu wata'ala shi ya mana umarni ko kuma shi ya wajabta mana yin wannan sallah, wanda kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ita ce ginshiki wato na addini gaba ɗaya. Duk abin da aka ce maka shine ginshiki, kamar shi ne tushe, foundation, to babu shakka abu ne wanda ya zamanto idan bai ginu ya tsaya ba, to kusan duk ginin da za a ɗora a kai zai yi wahalar gaske ya samu zama kamar yadda ake buƙata. Magana ta sallah ɗin nan da muke so mu yi a kai yau, muna ganin kamar kullum muna ibada ta sallah, ko kuma muna ganin kamar kullum wato mu musulmi ne, amma mafi yawanci ba mu cika damuwa da tsayawa da lura ko kuma da neman sani dangane da yaya ya kamata mu aiwatar da irin wannan ibada ta sallah ba. Kuma kasancewar ita sallar da Allah ya mana umarni, ba haka kawai ya ce mu yi sallar ba, face sai da ya ɗora mana waɗansu ƙa'idoji da dokoki da sharuɗa a ciki, kamar yadda annabin rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da mu. Allah ta'ala ya wajabta, ya yi mana umarni da mu tsaye da sallah a wurare da yawa daga cikin Alƙur'ani mai girma. Kaɗan daga ciki yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna salata kana 'alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle ita sallah ta kasance akan mummunai wato wata aba ce wajiba mai lokaci, wato an wajabta ta, amma ka'idar a yi ta ɗin dole sai a lokacin da shari'a ta ce a gabatar da sallah ɗin. Wato lura da lokacin sallah shi karan kanshi yana tattare da magana ta tsaye da sallah. Sannan a wani ƙaulin Allah subhanahu wata'ala yake cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa aqimis salata tarafan nahar wa zulfan min al-layl. Allah ta'ala ya ce ku tsai da sallah wato daga wani sashi da ya zamanto na yankin wuni, sannan kuma da wani yanki da ya zamanto na dare. A nan Allah sai ya mana magana cewa wato mu tsai da sallah daga wani janibi na wuni, mu kuma wato tsai da sallah daga wani kuma janibi na dare. Wanda malaman tafsir sai suka ce mana in muka lura, salloli guda biyar ɗin nan ba a lokaci guda Allah ya ce mu yi su ba. Ya sanya wasu sashi a lokacin wuni, ya sanya wasu sashi a lokacin dare. To sai suka ce yin haka ɗin wato rahama ce ga bayi da Allah ya mana, yanda bai haɗa mana sallolin ba kuma bai ɗora mana su da yawa ba, wanda in muka bi wato tarihi da hadisai za mu ga cewa asalin ta ba guda 50 aka ce mu yi. To amma sai aka dawo mana da ita guda biyar, kuma a biyar ɗin ma sai Allah bai tattare ta guri guda ba, sai ya ce mu yi wani sashi a lokacin wuni, mu yi wani sashi a lokacin dare. Malamai suka ce sashin wuni kamar shine abin da ya zamanto salatu subhi wa zuhur wal asr. Sannan kuma abin da ya shafi sashin dare sai suka ce salatul maghrib wal isha, su suke da dangantaka da dare. Sannan baya ga haka Allah subhanahu wata'ala kuma sai ya sake gaya mana cewa Wato atlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimus salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa wato ka karanta abin da aka yi maka wahayi na daga littafi, ka tsai da sallah, lallai ita sallah tana hani daga alfasha daga kuma abin ki daga miyagun ayyuka. Nan wato abin da ake nufi, ita sallah tana zama magani daga duk wasu miyagun ɗabi'u, miyagun ayyuka. Amma ne tsai da sallar nan da ake magana tana hani daga alfashan nan daga abin ƙi, ana magana ne akan matuƙar bawa zai tsaye da sallah kamar yadda shari'a ta nemi a yi. Shi yasa tun farkon muƙaddima muka ce kullum muna kallon kanmu musulmi muna sallah, amma ba tare da muna lura da ka'idojin sallar ba da yadda aka ce kuma mu gabatar da sallah din. A nan ayar farko ta mana wajabci, aya ta biyu sai ta mana nuni da cewa Allah ya sanya sashin salloli ɓangaren wuni da dare. A na uku sai aka sake ce mana ita sallah magani ce wato daga alfasha daga miyagun ayyuka, wanda duk mummuni duk musulmi na gari idan har zai tsayi da sallah kamar yadda shari'a ta yi masa umarni, ya bada ta cikakka kuma ya yi ta da haƙoƙinta, to tabbaci tana kawar da ɓarna, kuma takan tsarkake zukatan bayi ya zamanto suna nisantar kawunansu daga miyagun ayyuka. Duk lokacin da zaka ga musulmi ya dage yana sallah amma kuma bai rabu da ɓanna da wasu abubuwa ba, to sallah ce ba a yin ta daidai. Wanda yake a irin wannan yanayi da muka shiga na rayuwa, dole ne ya zamanto mu riƙa bibiyar waɗanne hanyoyi za mu riƙa nema wanda muke fatan al'umma ta kyau, waɗanne hanyoyi za mu riƙa bibiya don mu gano mafita daga cikin matsalolin da muke shiga. In an yi magana, mafi yawanci za mu yi magana akan security, a'a shugabanni ba su kawo ba, a'a menene. Akwai hanyoyin security da dama wanda ya zamanto idan muka ɗauke su a addininmu, inda za mu koma a kansu, to tabbaci za mu samu security, the best security wanda ya fi kowanne daga wajen Allah subhanahu wata'ala. To a nan Allah ya tabbatar mana, ya ce tabbaci duk wato wanda ya zamanto yana sallah, to ita sallan nan tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hani daga miyagun ayyuka, daga miyagun abubuwan da ya zamanto ba a so. Wanda kuma in mun lura yau a rayuwa halayya duka ta canza. Ka samu musulmi yana abubuwa wanda kwata-kwata shari'a ba ta yarda da wannan ba. Shari'a ta addinin musulunci ta yi hani, ta yi haramci, ta ma nuna uquba ga wanda ya zamanto yana yin miyagun ayyukan da shari'a ta hana. To amma sai ka ga cewa har kullum ana yi. To in muka ɗauki magana ta sallah da gyara sallolinmu, musamman wannan aya da ta yi magana akan cewa tana hani daga miyagun ayyuka, sai aka yi magana matuƙar idan ya zamanto za a ba da sallan nan kamar yadda shari'a ta nuna, bil khushu'i, a sanya tsoro a ciki, sannan ya zamanto kuma a kare ka'idojin sallah ɗin da dokokin sallah ɗin, to tabbaci za a samu abin da ake nema, kuma tare da tabbatar da ikhlasi a cikin yin sallah ɗin. Domin kamar yadda za mu yi magana kuma malamai za su yi mana ƙarin bayani, waɗansu lokuta za ka ga an tashi tsaye da sallar, amma sai ka ga gaba ɗaya gangar jikin ne kawai take nuna wato hai'a ta sallah, amma zuciyar ba ta tare da sallah. Musamman ma wannan yanayi da muka shigo a ciki, wani yakan kabbara sallah, amma da ya kabbara kuma shi kenan zuciyarsa idan ta harba sai ta wuce Legas, can zai shiga tunakai da waɗansu abubuwa. Sunan yana karatu ne a sallar, bai san ma takamaimai me yake karanta ba, in kuma yana karanta ba ya da tabbaci akan me yake yi. Waɗansu lokutan akan yi sallar ya zamanto ana mata shaf shaf, ana Allah Allah, an shiga sallar ne da wani abu a zuciya. So kawai ana Allah Allah ne ya zamanto, dan ina ganin ko shugabanka ne misali ka je gaban shi, walau ya neme ka, walau ka je gaishe shi, ina ganin akwai girmamawa, dole ana buƙatar a samu natsuwa da ladabi ga shugabanka. To balle Allah subhanahu wata'ala wanda shi ya halicce ka kuma ya yi shugabanka gaba ɗaya. Sannan har ila yau ‘yan uwa mu sani cewa sallah da muke magana ita ce farkon abin da Allah ta'ala ya fara wajabta ma bayansa a dukkanin dokoki gaba ɗaya. Ita ce farko abin da Allah ya fara wajabtawa mu yi shi a matsayin ibada ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma ita ce aka wajabta ta tun kafin manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka ya koma Madina. Kuma idan muka lura, sai mu ga mafi yawancin dokoki da ƙa'idoji da aka saukar ma manzo sallallahu alaihi wasallam cikin Alƙur'ani, an tado mala'ika Jibril ne ya zo ya isar da saƙon, ya kawo ayoyi. Annabin rahama kuma shi ya shirya Alƙur'ani mai girma. Idan aka zo masa da wahayi, ya tara sahabbansa ya gaya musu aya kaza ta sauka, ku ɗauki aya kaza ku sa a cikin sura kaza, ku ɗauki aya kaza. Haka ya tsara Alƙur'ani, wahayin yana sauka. Waɗansu lokuta akwai sababin nuzul, wani abin ne yakan faru sannan Allah ta'ala ya aiko da saƙo, wanda shi yasa akwai ayoyi da yawa in an shiga tafsiri, kamar yadda malamai ke mana bayani, wasu ayoyi za su ce maka dalilin saukar shi kaza da kaza ne ya faru a lokaci kaza. To waɗannan abubuwa duka shi ne tsari na musulunci, amma babban abin da Allah ya fara cewa mai masa a matsayinmu na bayansa shi ne wannan sallah, ita ce number one. Kuma kamar yadda na faɗa, ita da aka tashi manzan Allah aka ɗauka sallallahu alaihi wasallam ya Isra'i, ya Mi'raji, sannan ya je ya karɓo waɗannan salloli. Shi karan kanshi karɓar sallolin sai da aka ta kaiwa da komowa. Farko da ya je guda 50 aka bashi, ya dawo Annabi Musa alaihi salam shi ya dinga ce mishi ba za su iya ba, saboda shi karan kansa yanda ya yi fama da nashi mutanen. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ta kaiwa da kuma har aka rage mana sallah ta dawo guda biyar. Waɗannan salloli guda biyar su ne Allah ya wajabta mana mu ba da su a kowace rana ta duniya, banda wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu da cewa idan muka ƙara da nafilfili to za mu samu wato ladaddaki waɗansu, mafi yawanci an nuna mana gidajen aljanna da sauransu. Baya ga cewa ita sallah ita ce aka fara saukarwa, sannan har ila yau Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira ya gaya mana cewa ita ce farkon abin da za a fara yi ma bawa hisabi kuma ranar tashin alkiyama. Ita ce farko da Allah ya wajabta a yi masa bauta, sannan ita ce kuma farko da Allah zai fara hisabi akan ibadu wanda ya zamanto tsakanin shi da bayansa. A abin da ya shafi kuma haƙƙin bawa da ɗan uwansa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin jini za a fara bincikawa. Amma wannan tsakanin bawa da Allah subhanahu wata'ala, ita dai wannan the same sallah da ita aka fara wajabta mana, ita kuma za a fara hisabi a kanta. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka bincike ta, idan ta yi kyau, to tana taimaka ma sauran ayyuka, ma'ana tana ba da ƙofa a samu sauƙin sauran ayyukan su wuce. Duk da sallah daga binciken farko aka gane ba ta kyau ba, to kusan gaba ɗaya ta rusa sauran ayyuka na baya. Ashe daga wannan, 'yan uwa, sai mu fahimci cewa lalle wajibi ne akan mu mu tsaya wajen ganin cewa muna tsaida da sallah kamar yadda shari'a ta mana umarni, kuma muna tsaida ita bisa dokokinta da ƙa'idojinta. Duk inda Ƙur'ani ya ce mana wa iqamis salat da tsaida sallah, to ana magana tsaida ta ne akan ƙa'idojinta, dokokinta, sharuɗanta, yadda ake yin ta. Akwai abin da ya zamanto idan aka yi a sallah tana rusa sallar gaba ɗaya. Akwai abin da ya zamanto idan aka yi a sallar ya zamanto ba rusawa za ta yi ba, akwai yadda ake gyara. Duk ba za mu san wannan ba, wajibi ne dole sai mun zauna gaban malamai mun yi karatu. Don haka, kamar yadda na faɗa, ina tare da sauran 'yan uwana za mu gabatar da wannan shiri. Zan fara da farko wato da Malama Hauwa Bello Abdullahi, wanda zan miƙa mata wato wannan tambaya don ta mana ƙarin bayani dangane da yadda muke ƙoƙarin fahimtar da Allah yake ta cewa mu tsaye da sallah ɗin nan, menene ake nufi da maganar cewa mu tsaye da sallah. Sannan baya ga Malama Hauwa, ina kuma tare da Malama Ummu Sulaim Ahmad, wanda ita ma insha Allah zan miƙa mata tambayoyi dangane da abin da ya shafi wato rashin tsaye da sallah din akan lokaci da makamantan irin waɗannan. Amma da farko zan fara da Malama Hauwa Bello Abdullahi. Malama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, kuma yadda kika riga kika ji maudu'in mu, magana akan sallah da kuma dokokinta da ka'idojinta wanda Allah ta'ala ya wajabta mana, wanda kuma wato kullum malamai na karantar da mu akan wato umarnin da aka yi mana na tsaye da sallah ɗin nan, ma'ana magana ce wacce ke tattare da dokoki da ka'idoji, wanda kuma sai an haɗa waɗannan dokoki da ka'idoji sannan ake samun cikar sallah. To a nan malama, daga cikin kusan ce akwai sharuɗoɗi da aka ɗora na sallah. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sharuɗan sallah, wanda daga cikinsu akwai magana ta kawar da wato Hadasi wanda ya zamanto babba da ƙarami, sannan akwai kabasi wanda ya shafi abin da ya shafi makan da sauransu, sannan akwai magana ta suturce al'aura ga maza da ku mata, sannan kuma uwa uba shi karan kanshi ibadar sallah idan aka shiga akwai abubuwa da yawa da aka ce mu yi wanda ya zamanto muna samun kurakurai a ciki, ko kuma rashin fahimta ne ko rashin sani ne, kuma kullum za mu ce muna sallah.
Na'am. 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 Na'am.
Babban abin tsoron kada mutum ya gama rayuwa tsawon shekarun da Allah ya ɗiban masa ya ce ai kullum ina sallah, in ta ɗauro sallar ba daidai ake yi ba.
Ƙwarai kuwa.
Duk kuma abin da ya zamanto ba daidai ake ba, kin ga zai yi wahala ya hau mizani na alkhairi wanda za a yi maka hisabi da shi.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda muka ji hadisi ya faɗa cewa farko ita za a fara hisabi tsakanin bawa da Allah ta'ala akan haƙƙin da ya ɗora maka kai masa bauta ta sallah.
Ƙwarai. Ƙwarai kuwa. Na'am.
Idan ta ɓaci to sauran magana ma ya lalace, in kuma ta yi kyau to kusan ma tana ramfonsu, tana taimaka ma sauran ya zamanto an samu wucewa.
Na'am. Na'am.
Malama, da ƙarin bayani zaki mana dangane da magana ta sallah ɗin nan da muke fama da shi.
Na'am. Na'am.
Na.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Da farko dai dukkanin mumini musulmi ya kamata ya san cewa sallah dole ce, wajibi ce a kan shi, inda ya kai wannan mataki da ta wajabta a kan shi ɗin.
Mm. Mm.
Sallah kuma kamar yadda kuka faɗa malama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauke shi ya yi Isra'i da Mi'raji ya je ya karɓo.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk sauran ibadu an abin nan ne, an aiko mala'ika Jibril ne.
Ai kuma mala'ika Jibril. Mm.
Amma ita sallah saboda muhimmancinta Allah subhanahu wata'ala ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je Isra'i da Mi'raji suka gana ya kuma bashi sallan nan.
Mm. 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 Mm.
To ya kamata dukkanin musulmi mumini ya san cewa sallah abu ce mai muhimmanci, kuma ba haka nan ake yin ta ba.
Mm. Na'am.
Tana da dokoki, tana da ƙa'idoji wanda idan mutum ya saɓa ma ƙa'idojin nan to ba lalle ba ne sallar shi ta karɓu.
Mm. Na'am.
Akwai mutane da yawa, ko in ce yawancinmu mukan yi sallah wanda ita sallar nan an san maki 100 ne ake bayarwa.
Mm. Mm.
Wani zai tashi yana da maki 50, wani zai tashi yana da 10, wani ma zai tashi ba shi da komai saboda sallar tashi matattar sallah ce, bata cika ba, ta kasance babu khushu'i a ciki.
Mm. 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 Na'am, bata cika ba. Mm.
Malamai kuma da dama sun gaya mana cewa a cikin alamomin munafukai hadda waɗanda babu khushu'i a cikin sallah.
Mm. Na'am.
A cikin wata sura, suratul mu'minun, sura mai girma da Allah ya yi mana bayani, Allah da ya gama sawwar aljanna ya kuma dube ta ya ce ta yi magana, ta ce qad aflahal mu'minun.
Mm. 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 Mm.
A ciki akwai sharuɗan da Allah ya ba da cewa muminai sun yi samu rabo, amma ba kowane mumini ba.
Mm. Na'am. Na'am.
Shi ne Allah ya gaya mana cewa allazina hum fi salatihim khashi'un,
Kashi.
Na'am.
su ne waɗanda a cikin sallarsu akwai khushu'i a ciki. Khushu'in nan malamai sun gaya mana guda biyu ne, akwai khushu'i na gabbai, akwai kuma khushu'i na zuciya.
Na'am.
Khushu'i na gabbai shine wanda zaka ga mutum ya tsaya sallah ƙyam, hannu ya ɗora akan ɗayan yadda aka ce, ya tsaya yana kallon alƙibla, idanun shi suna kallon inda zai sanya goshin shi, babu wani soshe-soshe, babu wani motsi-motsi, babu wani komai, ya tsaya ƙyam ya fuskanci ubangijin shi.
Mm.
To wannan shine khushu'i na gabbai. Khushu'i na zuciya kuma shine zuciya za ta dogara akan wannan sallar, ba za ta yi ta kai komo ba, ba ta wannan wuri, ba ta wannan wuri, kana tunanin kasuwa, kana tunanin makaranta, kuɗin makarantar yara, wannan da wannan duka, kana tunanin miya, mu mata kenan, ana tunanin me za a dafa.
Ana tunanin miya. Mm. Mm.
To wannan idan har ba a samu wannan khushu'i na zuciya ba, to alamar munafiki kenan mutum. Ya zama da zai tsaya kila yana yin sallar nema don wani ya gani ya yaba ya ce a wani gashi nan fa yana sallar shi, eh, amma zuciya tana can tana ta tunani tunani barkatai waɗanda ba su dace ba.
Akwai yawan sallah. Mm. Ta tafi wani guri. Mm.
To sannan yawanci za ku gani sallan nan mukan tsaya ma shi kanshi mahallin inda za mu yi sallar ba shi da tsafta.
Na'am.
Mutum ne zai tashi ya daɗe tun safe yana cikin rana yana hidima, baya wannan baya wancan, ƙila maybe ma bricklayer ne, yana nan ya ɗebi ƙasa nan ya menene, ana kiran sallah ƙila ma wala Allah ba a lokacin zai yi sallah ba, zai jinkirta sallah. Bayan Allah ya gaya mana inna salata Kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah lokaci gare ta kayyadadda. Idan azhar ta yi, da an kira ta, ya kamata duk abin da mutum yake ya aji, ya je ya fuskanci ubangijin shi. To sai ku ga mutum ya daɗe yana kai komo cikin ranar nan, amma da wannan suturar zai ɗauka kuma ya je ya fuskanci ubangijin shi. Wanda in kamar shugaban ƙasa ne ya kira ka ko kuma wani babban mutum, ba lalle ba ne ka tafi da wannan sutura. Dole sai ka yi wanka, ka gyara, ka nemo abin da yawwa, ka ƙawata kanka sannan ka tafi wurin nan.
Sai ka yi wanka, ka gyara, ka nemo sababbin kaya.
Kuma duba ku gani, idan wayan mutum ce ta ringin, kafin ma ta gama ringin ɗaya biyu, ka ruga ka je ka ɗauki wayarka, kana so ka ansa ka ji ko menene. Amma da an kira sallan nan, hayya alal sala, kai lokacin nan a lokacin ne ma za ka tashi ka kama wata hidindimu din.
Haka.
Wanda malamai sun gaya mana cewa duk wanda yake yin irin wannan, to ya zama na shirka ta shiga ciki. Tunda ya zama na abin da kake yi din a lokacin shi kake bauta mawa, ba ubangijin da ya kira ka ba.
Na'am. Ka fi bashi muhimmanci fiye da
Ka fa bashi muhimmanci fiye da shi abin nan, shi kiran sallah din.
kiran sallah. Mm.
A littafin Madarijus Salikin ya gaya mana cewa idan mutum ya tashi yin sallah, mumini kenan, Allah subhanahu wata'ala yakan umarci mala'iku su rubuta lada, amma shi Allah shi yake faɗin lokacin da ya kamata a rubuta wannan lada.
Mm. Mm. Mm.
Idan mutum ya tashi yana yin sallah, da zaran zuciyar shi ta fara kai komo, sai Allah ya ce to ku jinkirta rubuta wannan lada.
Mm.
Zuciyar shi kwata-kwata ba ta cikin wannan sallah har sai in ya dawo.
Mm.
To a haka mutum zai yi ya gama sallan nan ba tare da ya samu ladan komi ba. A ƙarshe sai dai a ci kwikwiye sallan nan a jefo mashi.
Mm.
Saboda ni a cikin sallar babu khushu'i ciki, babu ƙanƙan da kai, babu, kawai dai ya tashi ya kabbara sallah har ya gama ma bai ma san me ya karanta ba a cikin sallar.
Amma bai san na'am. To Allah ya sauke.
Amin ya rabbi malama.
To masha Allah malama, muna godiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da yin sallah bisa kan daidai.
Amin.
Amin.
Zan dawo wajen ki malama Ummu Sulaim.
Mm.
Kamar yadda malama ta yi bayani dangane ta ƙarfafa magana ta sanya khushu'i a cikin sallah da kuma kusan kaman karkaɗe da zuciya da mutum ya halartar da hankalinsa wajen gabatar da wannan sallah.
Mm. Mm. Mm.
Kuma ga aya da Allah ya mana magana cewa ya wajabta mana yin sallah ne, ta kasance wato wajiba ce mai lokaci.
Mm.
Shi karan kanshi yin sallah akan lokacin nan, kamar yadda malama ta ɗan fara taɓa magana dangane da wannan.
Mm. Mm.
Wato an daɗe ana jan hankalinmu akan magana ta barin sallah akan lokaci, ma'ana tarikus salat kenan.
Mm. Mm.
Wanda amma har yanzu in kin kula kusan ba a daina irin waɗannan abubuwan ba.
Mm.
Waɗansu lokuta akwai sashin mutanen da suke ganin wato sai fa sun gama abin da suke yi sannan za su yi sallah.
Mm.
Wannan kuma a sashin maza har da mata. Domin ɓangaren mata za ki samu cewa wata ayyukan gida ne ma kawai sai ta ga cewa in fa ba ta kammala su ba to fa ita ba za ta yi sallah ba.
Mm. Mm.
Saboda haka ta fi girmama wata hidimar gidanta da girke-girke da wasu abubuwa su wanki, shara da sauransu, sai in ta gaba tsaf sannan za ta zauna ta zo ta ba da wannan ibada mafi girma, wanda irin wannan ibada ita ce za ta zama mata sanadin tsira ran tashin alƙiyama in ta yi shi mai kyau.
Mm. Mm.
To kuma an hana mu jinkirta wannan sallah, to amma mafi yawanci haka ake. Ko kuma ki ga kamar mu mata an shiga wata hidima, musamman aka ce miki ana sha'ani, sai ki ga cewa da yawa wani sai ya zauna, wata za ta iya haɗa miki sallah a zahar, la'asar, magariba duk bata yi ba, saboda kawai ana ta kai komo kan baki ji a ce miki lokacin bikukuna.
Mm. Mm. Magariba isha. Mm. Mm.
Wanda wannan illar kusan ya zo mana ma wata musibar ta kuma bullowa ta abin da ya sa na kama maganar biki.
Mm. Makeup.
Yawwa, idan ana sha'anin biki, makeup da ake ma amarya, kin san shi ma wannan, wato mu mata da yake Allah ya yi mu da rashin raunin hankali, wato wannan makeup ya shiga jinin jikin waɗansu matan ya zauna.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Sannan kuma abin dole da ba mu damuwa, amma tun da ya fara shigowa wato zai yi faɗa da ibada, yana neman ya halakar da al'umma.
Mm.
To dole ne ya zamanto in ma aka ce wannan makeup haram ne, to ba a yi laifi ba.
Mm.
Saboda duk abin da zai zamanto ya shafi ibadar ka ko sallar ka ko ya hana sallah, ko kuma saboda shi a riƙa ganin sallah ta jira, to tabbaci wannan ya haramta a ƙa'ida ta addinin musulunci.
Mm. Mm.
Yau an shiga matsayin da in ana hidima Hidimar biki ba za a yi sallah akan lokaci ba, ba za a nemi wurin yin sallar ba ma da sauransu. Sannan ita uwar tafiya amarya, wato za a je a shirya mata wannan makeup na shafe-shafe, muna cewa POP. Fuska ce guda ɗaya sai a damɓara mata hoda ya kai kala-kala, a canza, a yi wannan, a yi wanto, kuma aka yi sai a ce ba a so ruwa ya taɓa. Ko da ko lokacin sallah zai yi, sai ya zamanto cewa sai ki ga kiri-kiri sai a ce ma amaryar nan kafa ta motsa, kar te alwala, ballantana magana fate sallah, saboda kada wannan makeup ya lalace.
Ya ɓaci.
Za a yi jinkiri har sai sun gama event inda suke da duk wani program da suka tsara, walau zai zama a dinner ne, Mother's Night ne, ko Mother's Day ne, ko ma meye ne, ƙauyawa day ne, duk dai different irin dai shedanci da shedan ya kirkiro yanzu wanda ya hana mutane zama lafiya. To yau abin ya fa fara shafar addini, kuma a addinin ma sallah mafi girman ibada, sai a ce yau idan aka yi makeup to fa amarya ba za ta yi sallah ba sai an gama abin da ake. Kuma mafi yawancin waɗansu wuraren, mafi yawanci masu yin ma makeup ɗin nan ba musulmi ba ne. Saboda haka ke mace musulma sai ki zauna ki ba da fuskar ki ga wadda ita bata yarda da Allah ba, bata sallallahu alaihi wa sallam, balle ta san girman sallah. Saboda haka kusan dama kuma su shedan abin da dama yake so kenan. To sai kiga ana daɗa kamba maka, ana daɗa gyarawa, ana kafa maka wasu ka'idoji da dokoki that kada ruwa ya taɓa. Har yanzu ki ga ana amfani da wasu ƙananan hand fans, irin fankan nan ta hannu, wanda mafi yawanci yanzu zaki ga amare su ake ba, suna riƙe wannan fankan ne saboda shi makeup ɗin, wato saboda tsabar ba a so gumi ya taɓa shi ma, ballantana ruwan alwala, sai a kasawa ana abin da har fa sai sun gama. Ko da zai sa su fara makeup ɗin nan ne misali tun kafin azahar za a fara yin shi, wataƙila event ɗin na yamma ne ko zuwa dare, to fa haka za a zauna, ba za ta yi ba. Saboda haka kin ga maganar sallah kwata-kwata babu. Kuma yau a cikin al'ummar musulmi wannan abin yake faruwa, a cikin matan musulmi waɗanda suka ce sun yarda da Allah, sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ire-iren waɗannan miyagun ayyuka, idan fitina ta kunno kai a cikin al'umma a ƙasa da bala'i wanda an rasa yadda za a yi da shi, mafi yawanci sai mu koma mai ta zagin shugabanni. Alhali kullum miyagun ɗabi'u yana fito na fito da Allah.
daga Gurin.
Wannan in aka ɗauki makeup kawai da ke hana sallah, shi kadai a janibinsa kawai ya isa ya ɓallo wata fitina da za a rasa da za a yi da ita. Wanda shi yasa kullum Qur'ani yake ce mana wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
Yaj'al lahu makhraja.
Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai masa mafita. Condition Allah ya babu, sai kun ji tsoron Allah, kun yi biyayya ga dokokin Allah, sannan Allah zai kawo muku mafita akan dukkanin damuwar da kuka zamanto kuna cikin ta. Ai wani al'amarin ya fi ƙarfin mutum kai tunanin shi zai zo ya kare, kamar yadda muke ciki yanzu. Ai da shugabannin da security da komi, kwanan nan ma gindin tushen maganin gidan security a nan aka shiga aka gama da su. To tun da kaga an yi haka, waye rage kuma?
Ƙwarai kuwa.
Dole sai mun koma wa man yattaqillaha
yaj'al lahu makhraja
wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala
Allah fa huwa hasbuhu.
Wannan maganar in muka koma gare ta, ita ce zama lafiya gare mu.
To,
Biyayyan nan, takawan nan da Allah yake magana, malaman tafsir suka ce ana magana ne akan biyayya wajen dokokin Allah.
Allah.
Shine wannan takawar da ake magana. To kin ga a nan malama, me za ki gaya mana dangane da rashin takawa ta shigo wajen rashin kin yin sallah akan lokaci?
To.
An kamar yadda na kawo misali, idan biki ya tashi, janibin amarya makeup sai ya hana sallah, janibin waɗansu 'yan bikin ma sai kaga saboda hidimar sai a tura sallah gaba ɗaya, ana ta kaiwa da komowa, za a yi zirga-zirga da mota daga nan har ina ne, ba a yi maganar sallah ba, sai duk an ci an cinye, sannan sai kiga an zo ana haɗa azahar, la'asar, magrib, isha'i.
la'asar, magariba,
Wata ban ba hankali ba za ta yi bacci har sai gobe, ana shi sai a haɗa ta gobe. To ina za mu je da irin waɗannan abubuwa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malama, maganar wasa da sallah ya ma kasu kashi uku. Ka kin gani waɗansu ba sa yin ta kwata-kwata ne. Kamar yadda Allah ya kawo mana ayoyi da zan kawo mana su in muna tafi. Waɗansu kuma suna yin wasa ne akan sallar tasu.
Haka ana yi amma ba.
Eh, ana yi ne, za ki gani yau a yi, gobe a bari, yau a yi, ko kuma a tsallake wannan a yi, ko kuma wannan dai a yi haka. To suna nan dai sun kasu kashi uku ne.
To amma yanzu wannan maganar makeup da kike faɗa cewa ba a son yin sallah, kin ga su waɗannan mutane sun shiga cikin wannan, sun shiga cikin ƙarƙashin ayar da Allah yake cewa fawailun lil musallina allazina hum an salatihim sahun. Sun shiga cikin waɗannan azaba ta tabbata ga masallata. Kin ga waɗanda su ɗinnan aka ce an salatihim sahun, akan sallar su suna yin wasa. Kuma kashi ukun nan da na gaya miki dukkansu a wuta suke.
To alhamdulillah, saboda yanayin lokaci za mu dakata a nan, sai a shiri na sama in Allah ta'ala ya bamu dama da iko za mu ɗora akan wannan magana da ta sallah da muka ɗauko wanda ba mu ƙarasa ba. A madadin sauran 'yan uwana da muka gabatar da wannan shiri, Malama Hawa Bello Abdullahi da Malama Ummu Sulaim Ahmad, ni Halimatu Sa'id da na shirya shirin na gabatar nake cewa fi amanillah.